Kar mu ji, kar mu gani, Annabi kawai. Kar ka yadda ka haɗa manzon Allah da wani. Babu kowa, wallahi babu tamkar manzon Allah. Duk wani mai isa, mai martaba, mai matsayi, babu tamkar Annabi Muhammadu. Ko da wasa kake son manzon Allah, sai Allah ya maka alfarma. Ba a fakewa da manzon Allah a wulaƙanta. Da ka ce ka rabu da manzon Allah, to shikenan, arziki, alfarma, mutunci, karamci, masoya ko ta ina, wallahi ka dinga farin ciki a cikin rayuwa, ka sutura ta dawoma a tare da kai. Annabi gaskiya ne, dar ne. Hasken manzon Allah baya gushewa. Kar ka kuskura ka kama wani Allah. Kar ka kuskura kai rawar kai ka kama wani wani waye waye, kawai ka kama manzon Allah, tafi sak kawai. Annabi kawai. Kar ka yadda wani ya maka wani zance ko ka tafi kana wani kame kame, ka tafi kanka tsaye, ka tafi gidan manzon Allah. Annabi shine sutura, shine farin jakada. Dan shi Allah ya yi mu, dan shi Allah yake mana, dan shi Allah yake ƙyale mu. Duk wata alfarma da ake gani mun samu ta ni'ima, arzikin manzon Allah ne. Dan haka duk abin da za ka riƙe, ka darke, ka darke, ka rufe idonka, kar ka ji, kar ka gani, Annabi kawai, Annabi kawai. Ba a ladama a tafiyar manzon Allah. Idan ka rabu da manzon Allah, a nan za ka rabauta. Azumin ba ma yi daidai, zakar ba ma yi daidai, duk wata aiki da ka san kana takama kana da shi, ba daidai muke yi ba. A ina ake yin daidan? Ya ake a samu daidan? Ka rabe da mai daidai. Waye mai daidan? Muhammadu Rasulullahi. Dan haka kawai ka darke a ƙaunar manzon Allah. Kar ka ji, kar ka gani, Annabi kawai. Shine farin cikin zuciyarmu, shine gwaninmu, shine ubangidanmu, shine tinƙahunmu, shine farin jakada, abin so, abin ƙaunarmu, sayyidina siratul mustaqima, ya bashir, ya nazir, sayyidina Muhammadu Rasulullahi. Idan ka fake da manzon Allah, ba za ka yi rashi ba. Idan ana ambatan manzon Allah ka ji zuciyarka ba ta girgiza, ba ka jin wani abu yana ratsa ka, to salatin ka ne ya kaɗan. Ka je ka dage, ka riƙe wannan salatin, shine gatanka. Babu wata hanya da zaka bi ka dace in ba ta manzon Allah ba. Shine mai duniya, shine mai lahira. Dan shi Allah ya halicce mu, dan shi Allah yake mana dukkan wata ni'ima. Ka san wannan kuma ka riƙe wannan. Dan haka duk wani shauƙin ka da rawar kanka da tunaninka da lissafinka, tafi a manzon Allah, tafi a manzon Allah. Kar ka kuskura ka rabu da wanda baya son manzon Allah. Don wani bai san me ake ji a zaƙin manzon Allah ba, gani yake ma kamar kafi ya zaƙewa in kana faɗar manzon Allah. Me kake yi wa manzon Allah? Wata hidima muke wa manzon Allah? Ba ma komai. Labbaika ya Rasulullah, labbaika ya Rasulullah. Mu tafi kawai a manzon Allah. Annabi ya mana komai. A cikin abin da Annabi ya mana a hidima, ba abin da za mu yi. Godiya ce kaɗan ta gode wa manzon Allah. Yabo ƙarya yake yabi manzon Allah. Duk yabon da za mu yi wa manzon Allah, Allah ya riga ya gama wa manzon Allah. Da haka kawai mu dage mu ci salati ga manzon Allah, mu narke a majalisin manzon Allah. Ba za ka yi wa Annabi hidima ka wulaƙanta ba, ko ba za ka yi wa Annabi hidima ba a ganta ba. Ko ƙarya kake kace ina yi da manzon Allah, wallahi sai ya yi da kai, sai ya sa masoyansa sun yi da kai. Da haka ƴan uwa, mu yi nisa mu tafi a manzon Allah. Kar mu ji, kar mu gani, Annabi kawai. Mun ga arzikin manzon Allah. Ni ina cin arzikin manzon Allah. Duk inda na shiga, Annabi kawai ake kallo, ake maka duk abin da ake maka. Kar ku ɗauka wai a iya garin nan kawai ko a cikin jihar Kano nake yawo ake kallon Annabi, ake min hidima. A'a, duk inda na shiga a duniya, ban san Annabi karamci ya yi min karamcin da ni ban san ya kai ni matsayin ba. Duk inda na shiga, ga ta Annabi na. Inda ban kai in shiga ba, ana kai ni saboda manzon Allah. Na je in ziyarci manzon Allah, na je gaban manzon Allah, na je raudan manzon Allah. Aka ce min ba zan shiga ba sai da application, ba ni da appointment. Na yi iya ƙoƙari na, aka ce ba zan shiga ba, aka dakatar da ni. Na juya na kalle shi na ce, "Ya Rasulullahi, gunka na zo. Ya Rasulullahi, za a yi min iyaka da zuwa gurin ka, ya manzon Allah, kana ji." Na faɗa, na shiga kunci, na shiga damuwa. Duk abin da zan wa manzon Allah, na zauna ne a wannan guri. A ranar na ga abin mamaki, babu mamaki a sha'anin manzon Allah, amma na ga soyayya. Haka na dawo masauki da wannan tunani, aka sharan hawaye na. Washe gari na nemi appointment ɗin, ban samu ba. Ana shan wahala ba a samu ba. Shi yasa gaskiyar manzon Allah ya ce ku ziyarci wannan guri kafin a hana ku zuwa. Wallahi lokacin ya zo. Allah ya muku arziki ku ziyarci manzon Allah. Allah ya muku arziki ku ziyarci manzon Allah. Allah ya muku arziki ku je ku ziyarci raudan manzon Allah. Kar Allah ya yanke mana ziyarar manzon Allah har ƙarshen rayuwarmu.
Wallahi karamcin manzon Allah, ban yi ba na fushi ba a fushi a sha'anin manzon Allah. Haka na kuma komawa, ba ni da komai sai manzon Allah. Kawai a jikina na ji ya yarda na je. Wallahi ina dosar gurin, waya kawai na riƙe, ba komai, kawai suka ce min yalla. Wasu sun nuna a gabana suka ce time ɗinsu masu an ba su bai kai ba, ba za su shiga ba. Idan aka ce ƙarfe 10, to sai 10 ta cika. In an kira 'yan tara, wallahi ba za ki shiga ba, sai taran nan 10 ta cika za ki shiga raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karamcin manzon Allah, haka na shiga. Na je na yi wa ma'aiki kirari, na zauna ne abin da zan a gaban shugaba. Kuma ina dawowa a daren na kuma nema aka kuma bani wanda suke so din, na nema aka bani. Haka kuma na kuma komawa. To don haka kawai ku yi ta addu'a Allah kar ya yanke muku ku koma ga Allah ba ku ziyarci manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Akwai daɗi a ziyarar manzon Allah. Duk wani shauƙi da farin ciki yana cikin tafiyar manzon Allah. Kar ka yadda a fika da manzon Allah. Uwa da uba da ɗa da miji, ba ma ganin kowa, mu annabi kawai. Annabi shine gaba da kowa. To yanda muke cin arzikin manzon Allah, muke farin ciki ba ma nadama, to haka muke fata a cikin kabarinmu har zuwa ranar alkiyama muna tare da manzon Allah. Wata baiwar Allah mai sharan masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wadda ake kiranta da Mihjanatu Sufiya, tana ɗaya daga cikin masu sharan masallacin manzon Allah a Madina. To yake yin kyauta ta ban mamaki, shi yake yin kyautar da mutum sai ya rikice. Sai da na Rasulullahi, sai na Rasulullahi a irin kyautarsa, akwai lokacin da yawa wani mutum kyauta, mutumin da ya rikice ya koma cikin mutanensa yake gaya musu cewar duk ku zo ku musulunta, wallahi Muhammad yana kyautar mamaki, yana yin kyautar da baya jin tsoron talauci sallallahu alaihi wasallam. Irin kyautar da ya a fatahu Maka yi wa Safwan, ya ba shi raƙumi guda 100, ya ƙara masa 100, ya ƙara masa 100, ya ƙara masa 100. Ya ce wallahi babu wanda na tsana kamar sayyidina Rasulullahi, amma yanzu a kaf duniya babu wanda nake so irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka annabi shine ƙarshen zance. Annabi shine yake magana da dabba, abin da yake motsi da abin da baya motsi manzon Allah yana magana da shi. Babu abin da baya magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Barewa an farauto ta, an ɗaure ta, wanda ya farauto ta, annabi ya zo wucewa take gaya masa, ya sallallahu alaihi wasallama, ka taimake ni, na bar yara jarirai a cikin daji suna buƙatar shan nono, lokacin shan nonon su yayi ya manzon Allah. Annabi tana magana yana jin ta, ya zo ya ce mata to zan sake ki, ki je ki ba su nono, amma ki yi min alƙawari za ki dawo gurin wanda ya farauto ki. Ta ce ni maka alƙawari ya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kwance wannan barewa, ta koma cikin daji ta bawa 'ya'yanta nono, ta cika alƙawari ta dawo gurin manzon Allah. Annabi yana tsaye, ya mai da ita ya ɗaure ta, sai ya tsaya cak, sai ya jira wannan wanda ya farauto tan ya zo. Dama a kasuwa take, yace ina so ka fansan min da wannan barewar. Ya ce ya manzon Allah, ba zan fansan maka ita a komai ba, na ban maka ya sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fanshi wannan barewa, ya sake ta ta koma cikin ahalinta. To wannan kaɗan daga karamcin manzon Allah. Kututturen dabino wanda itace ne wanda manzon Allah yake hawa kansa yake yin huɗuba, lokacin da aka samu mambari, manzon Allah ya koma ya hau kan wannan mambarin ya dinga kan shekan kuka yana kururuwa, sai da kowa ya ji kukan wannan kututturen dabino. Annabi ya tambaye shi, me ya same ka kake kuka? Ya ce ya manzon Allah, ta ya za ana hawa kaina, ina kwasa albarka, ina kwasan madadi, sannan a ce yanzu za a daina hawa kaina? Annabi ya rarrashe shi, ya ce masa to me kake so? Kana so in ci gaba da hawa kanka ne, ko kuma kana so in dasa ka a gidan aljanna ne, yan aljanna su tsinke ka masoya na? Ya ce ya Rasulullahi, na zaɓi a dasa na a gidan aljanna, wanda in muka je da shi za mu dinga tsinka insha Allah. Allah ya mu da manzon Allah. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah ta gaske ba ta da'awa ba. Kar mu ji kar mu gani, annabi kawai. Kar ka yadda ka haɗa manzon Allah da wani, babu kowa, wallahi babu tamkar manzon Allah. Duk wani mai isa, mai martaba, mai matsayi, babu tamkar Annabi Muhammadu. Ko da wasa kake son manzon Allah, sai Allah ya maka alfarma. Ba a fakewa da manzon Allah a wulaƙanta. Da ka ce ka rabu da manzon Allah, to shikenan, arziki, alfarma, mutunci, karamci, masoya ko ta ina, wallahi ka dinga farin ciki a cikin rayuwa, ka sutura ta dawoma a tare da kai. Annabi gaskiya ne, dar ne. Hasken manzon Allah baya gushewa. Kar ka kuskura ka kama wani Allah.
Kar ka kuskura kai rawar kai ka kama wani wani waye waye, kawai ka kama manzon Allah, tafi sak kawai, annabi kawai. Kar ka yadda wani ya maka wani zance ko ka tafi kana wani kame kame, ka tafi kanka tsaye, ka tafi gidan manzon Allah. Annabi shine wal mursali sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad. Alfu alfi salatin wa alfu alfi salamin alayka wa ala ashabika ya akramul khalqi inda Allah. Jama'a, assalamu alaikum, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Sannan ina miƙo muku saƙon gaisuwa da murna da farin ciki da kasancewar mu a wannan zaure, a wannan majalisi na gugun masoya sayyidina Rasulullahi. Duk wanda na gani a wannan guri, ko yaro ko babba, to zaɓaɓɓe ne a gurin Allah. Domin duk wanda ya kasance a wannan gurin ya zo ne saboda farin jakada sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Farin cikin ranmu, muradin ranmu, abin son mu, abin ƙaunar mu, jagoran mu, farin cikin zuciyar mu, sayyidina kalki kalkin lahi, siraɗin lahi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A taƙaice dai, a gurguje, ruwa da yanayi, na ga yadda kati yake, ƙarfe 8 maza za su fara shiga cikin wannan halka ta masoya manzon Allah. To don haka za mu yi komai a gajarce. Mun aka ce manzon Allah, to ba mu da birki, kawai annabin kawai, dan mu ba mu da wani gwani kamar manzon Allah. Mu akan manzon Allah a nan ake jin zancen mu, a nan ake jin maganan mu, a nan ake ganin zakalkalewar mu. Akan annabi ko shekara nawa za a yi akai, haka haka muke, ba za mu canza ba. Annabi kawai, ba mu san kowa ba sai manzon Allah. Don kwa shi ya cancanta a so shi, a bi shi, a ƙaunace shi, a girmama shi. Dan duk wanda ya raɓe shi shine yake da rabo, shi yake dacewa. Duk wani abu da zaka so wani makaluki domin sa, to akwai shi a gurin manzon Allah. Duk wani abu da ake son wani mutum saboda shi, to wannan abin yana gurin manzon Allah. Idan ilimi ne, babu kamar manzon Allah. Idan haƙuri ne, babu kamar manzon Allah. Idan asali ne, babu kamar kai annabi kawai. Komai aka ce maka annabi kawai, an tashi. Annabi, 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 annabi kawai kurum ake a lamarin manzon Allah. Sai dai a yi shiru saboda an ƙure zancen kawai. Idan aka ce maka kyauta, to an gama ta a gurin sayyidina Rasulullahi. Shi yake yin kyauta ta ban mamaki. Shi duk wani abu da ake son wani mutum saboda shi, to wannan abin yana gurin manzon Allah. Idan ilimi ne, babu kamar manzon Allah. Idan haƙuri ne, babu kamar manzon Allah. Idan asali ne, babu kamar kai annabi kawai. Komai aka ce maka annabi kawai, an tashi. Annabi, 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 annabi kawai kurum ake a lamarin manzon Allah. Sai dai a yi shiru saboda an ƙure zancen kawai. Idan aka ce maka kyauta, to an gama ta a gurin sayyidina Rasulullahi. Shi yake yin kyauta ta ban mamaki. Shi.